الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. والرجال والنساء يتفاوتون في ذلك، فإن العبد يقرأ بالعصا والحر تكفيه الإشارة، ولكن الملاحظ أن هناك بعض النساء تستفز الواحدة منهن زوجها ليضربها ظنا منها أن هذه هي الرجولة. ولقد قال صلى الله عليه وسلم: أنفق على إيالك من طولك ولا ترفع عنهم عصاك وأخفهم في الله.
Na'am. To yan uwa, muna ji akan magana ta hukunci ɗin nan. Wannan akan lissafo mana abin da wannan aya mai tsarki mai girma ta tare, wacce ainihin muka fara karanto ta tun a farko, fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib ɗin nan, da kashe-kashen hukunce-hukuncen da suke cikinta. Muka yi na ɗaya wa'azi, muka yi wa'azi bayan wa'azi, aka yi na biyu ƙauracewa, aka zo na uku duka, ko kuma aka yi na farko wa'azi, na biyu ƙauracewa, na uku aka ce duka. Duka kuma mun ji na aka dinga raunana duka, ba mai zafi ba, ba duka mai ƙarfi ba, ka samu abu mai ƙarfi ka daki matarka babu kyau. An ji yadda za a yi dukan shari'a, dukan da za ka firgita ta ta daina yin abin da Allah baya so. Har kuma aka zo ma manzo ya nuna mana in za a yi duka a guji fuska. To in har dukan za ka yi matarka da gefen hannun riga ka faf, shi ma kar ka yadda ka dake fuskarta, dan yanzu yanzu fuska take kumbura, ko ta maza ce ballantana ta mata. In har ya zama dole sai an yi abin da za a yi kamar duka, sai ka gama mata duk abin da take so ne. In ta zamanto ta kai matsayin da za a buge ta, duk abin da za a yi ka yi mata, ka biya mata haƙinta, amma bata saurare ka ba, to shine za a samu. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, an fik ala iyalika min dulika wala tarfa anhu, wala tarfa anhu asak. Ka ciyar da matarka daga iya ma'ana abin da Allah ya baka, ka yi mata hidima iya arzikinka, kar ka ɗaga sandarka a kanta, ka tausasa mata, ka kuma yi mata kyautatawa cikin Allah dan Allah, amma ka yi mata iya gwargwadon ƙadarinka, kar ka zarce ya fi ƙarfinka ka ci bashi, kar kuma ka ɓoye arzikinka ka wahalar da ita ba ka yi mata iya arzikinka ba. In kai haka to haƙiƙa ka samu ainihin abin nema tare da ita. Kuma idan hukunci ya zo kowanne ya kama, za a iya yi mata ba tare da ka taɓa haƙƙinta ba. Na'am.
وقد حدد بعض الفقهاء أن الزوجة تضرب في بعض الحالات، منها ترك الزينة المباحة إذا أرادها دون التنمص والتفلج ووصل الشعر وتأبيها عليه في طلب الجماع، وإذا خرجت بدون إذنه، وإذا تركت الصلاة.
To, ba'arin malamai sun iyakance faƙihai cewa akwai abubuwa da za a iya dukan mace a cikin wasu halaye da idan ta kai wannan halin. Na farko, yayin da matarka ta ƙi ado, ba ita ba ado, ta ƙi kula, ta ƙi kula ka, ba ta gyara fuska, ba ta komai, ba ta sa jan baki, ba ta jagira, ba hoda, ba sarƙa, kullum ga ta nan ne. To in dai ba yin abin da Allah ya hana ba, ko ƙara gashi ko kwailin, to idan mace ta ce wannan za ta yi, amma ba za ta yi maka ado na shari'a da za ka gani ka ji daɗi ba, Kawai kuma kai baka so a je a yi wannan abin da Allah ya hana, ita kuma ta ce sai wannan za ta yi. Kaga ta haɗa abubuwa guda biyu a lokaci ɗaya, saɓan miji da saɓan Allah. To wannan za a iya bugunta in ta ƙi yin ado. A'a, to ka zo matarka tana wari, ba wanka, ba sa turare, ai kaga harka ba ta yi ba. Shi namiji na mata uku ne ko huɗu ko na mata da yawa ne. Idan ka saurari matarka ta zo ta lalata maka lamari, ta mai da kai baya, ta cuci mutane da yawa. Yayin da ta karya maka sha'awa ka zama ba namiji ba, to wata matar ma ba za ka sha'awa ba balle ka auro ta. Kaga in ta yi haka ta cutar da kai. Amma in mace ta zama mai tsafta, mai ado, mai sa hoda da jambaki da turare, mai iya fari da kaɗa ido da sigina. A to ai abin da za a yi an mutu ba shi kenan ba. Gashi matarka ba ta yi ma sigina, kai kuma ba ka yi mata, magana ta ɓaci. Ka bugo mata sigina a gewayo, shi ne magana. Sa jambaki a gyara. In ka ga ba mai ra'ayin haka ba ne, kayi kayi ta gane. Wance a dinga yin loba mana. Haba, ba haka aka tsara rayuwar aure ba. In duk ta ƙi, dama ta iya yiwuwa ita kaɗai ce, kar ka damu. Duk wa'azinka ka yi ta ƙi, ka ga dai an ce za a iya bugunta akan rashin tsafta ko? To in kara haka haɗe buge ta da mata. Je ka nemo wata, ka samo wata ka aura. Kuma in ka samu wata za ka aura, ba surutun banza za ka yi ba, don kai babban mutum ne, bazawari ne mai hankali. Abin da kake buƙata da abin da ya sa ka kake so ka ƙara auren nan, ka gaya wa wacce za ta zo. Wance ina da mata, ina son ta. Har ma Allah ya ba mu 'ya'ya da ita, ta zama ni na zama ita. Amma akwai abin da nake so ta kasa. Ba ta sa min jambaki, ba ta yi min sigina. To in matarka ba ta yi maka wannan ba, wace ce za ta yi ma? Saboda haka in dai Allah ya yi auren nan namu da ke, to gaskiya akwai abubuwa da nake so. Gaskiya to daga nan za ka ɗan dakata don kar ka ja hirar da yawa a shiga wani waje. Don ka san mata, in ka samu wata mai ɗokin, tun kana zuwa zancen za ta fara yi maka sigina. A a a, ki haƙuri. Ko? To, amma ta san meye. To sai a yi maza a yi magana zancen aure kawai. Yauwa, in kuma aka zo gida, wacce ta zo ta fara tana kulawa, ita waccan ta gidan da ta ƙi, ƙarshenta kuma ta ce za ta yi. Kaga an taimake ta. Amma gaskiya nata zai zama kilo ɗin ba zai nauyi ba, don ba haka aka so ba, an so ta yi tuntuni don Allah. Amma yanzu gashi za ta yi. Ai afuwa da ake wa mata suna da yawa, saboda mafi yawan ayyukansu ba don Allah ba ne. Idan ta zo ta yi don ta ga wata ta yi, kaga ba don Allah ta yi ba, kuma ba don son ka ta yi ba. Amma mu maza an samu kamilai sai kaga sun karɓa, eh, hakan. Amma dai ta sani wacce aka sanar da ita ta zo ta yin, ta dama yaran yanzu ka san maftuhai ne wajen wannan harka. Balle ka samu wata ƙaramar bazawara da ta ɗan sha wuya a wani gida, kaga wannan sun fi iya gwada abubuwan. Amma ka zauna haka, to magana a wajen ado za a iya bugunta. Ko kuma matarka ba za ta yi maka ado ba sai za ta tafi unguwa. To yanzu wannan musiba da me ta kama? Sai za ta unguwa ne, za ta je ta shiryo ta yi wata irin kwalliya da in mijin ma bai saba ganin wannan zannuwan ba ma, in ba Allah ya sa ko a cikin gida in a hanya suka haɗu ba zai gane ma matarsa ba ce. Ai ado, a caɓa ado, a shirya, ka ga mace ta canja gaba ɗaya, kuma fita za ta yi. To wannan ma za ka iya hukunci, ka bar ta sai ta gama adon tsaf, an gama ɗokin an ɗauko jaka ka ce to zauna. Wannan ado ba na waje ba ne, wance zauna an ganki, ya isa. Yau abin da ya kamata, saboda maza yanzu sun zama wasu iri, ba sa iya juya matan ne. Wallahi abin da ban haushi da ban takaici. Kowa ya ƙoƙari ya dinga yin wato juya matansa, kada a yi ta Ta magana nan da ko da yake zamani ne ya zo da haka, sai dai Allah, sai wannan Allah ya tsare, kuma sai wace Allah ya tsare. Amma ba haka ba sai ka ga maza ka ciyar, ka auro 'yar yarinya 'yar ƙanƙanuwa, ka ci da ita, ka sha da ita ɗan lokaci ƙanƙani, nan da nan an maka agumi ka fara tsoronta, ka rasa dalili wannan abu da me yake kama. Wanda yake an na faɗi wannan kissa ta wannan sarkin ko a Misira ne, sarki ce ya fahimci mazan ƙasar nan tsoron matansu suke, shi ko baya son haka. In maza suna tsoron matansu ƙasa ta lalace. Sai ya kafa kwamiti ya ce za a gaiwaye cikin Alƙahira a duddubo a binkito unguwa unguwa, duk wanda aka samu aka gwada shi yana tsoron matarsa to sai ya ba da, an ci shi tara, sai ya ba da jaki. Aka gewaya, sarki ya zo yana ta sauraron dawo wasu kwamiti da shugaban kwamitin. Aka yi ta gewayawa har yamma, sannan sarki ya fito fada da yamma a waje ya zauna ana sauraron dawowar kwamiti. Sun gewaya unguwoyi, suna shigowa aka hango su da jakuna waje dubbai, an to da jakuna, ƙura na tashi, duk jakuna ne. Sarkin ya tashi tsaye ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka ƙasata ta lalace, haka ƙasata ta lalace. Ya tambayi shugaban ya ce wannan duk jakunan nan duk masu matan da suke tsoron matansu ne suka bayar? Shi ka Allah ya taimake ka, ai ƙasar nan ta ni da tun da muka fita ban ga wani baya tsoron matarsa ba. Idin ga faɗa sai ya ce da sarki yana da wata magana da shi. Sai ya ce to, sai suka shiga sitting room ɗin sarkin. Sai ya ce Allah ya taimake ka, da muka je unguwa kaza na ga wata yarinya mai hankali, mai ladabi, kyakkyawar gaske, na ga wannan yarinyar ka kai ne wa sha'awar ita, ya kamata ka auro ta. Ka ya hankali, ya hankali. Wai kar a ji a ciki. Sai ya ce Allah ya taimake ka, kai ma a shekara tsoron matarka, to wallahi kai jaki biyu za ka bayar. Ka gani? To wannan girmamawar bata kar ka wannan girmamawar da kulawar ta sa ka zama mai jin tsoro. Abu na biyu da za a iya dukan mace yayin da miji ya neme ta akan shimfiɗa da jima'i ta ƙi, za a iya dukanta. Da yawa za ka ji wani cikin dare ana tafkan mace, to irin wannan ne. Tunda kaga a lokacin shi ya fita daga indiyar kansa, ya shiga wani yanayi. To ko idan bawa ya shiga wani yanayi, kaga sai wannan hukunci sai a sabunta shi, a ƙarfafa shi, a tafke ta. Wannan ya halatta a dake ta idan ta ƙi, domin abin da aka haɗa ai auren dan shi kenan, ita kuma ta ƙi. Ya yi haƙuri kar daren farko ta ƙi ko yau ta ƙi yadda jibi, a kaɗan da ya haƙuri abin ya ɗan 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 kakka kama tafkan matarka da bata a'a, amma in abin ya kai ma a sanar da manya a yi mata faɗa. Ta iya yiwa ita bata sani ba, kuma musamman in yarinya ce. Amma in bazawara ka auro ta ƙi yadda da kai, kai da kanka za ka ɗau bulala ka ba ta kashi. Ta san komai. Ita wannan nau'i ne na lalata, amma ita ma kar ka doke ta, sai dai ka yi ƙoƙari ka yi mata wa'azi in ta ji. Sannan abin da za a iya dukan mace da shi a kansa, fita ba tare da izinin miji ba. In mace ta sake ta fita ba izinin miji, aka yi mata afuwa, aka yi mata faɗa, ta kuma fita ba izinin miji, to miji yana da dama ya doke ta. Fita ba izinin nan garari ne, ina ta je, me ta yi? Za a jefa wa miji zargi, za a ɓata zuciya. Yayin da zargi ya faru kuma daga miji zuwa matarsa, babu aure. To maimakon aure ya lalace ta lalatacciyar hanya, shine aka ce za a iya bugunta. Koko idan ke wannan in zuciyarka ta ƙi nutsuwa, ka tabbatar da kuɓutar mahaifarta, ka sallame ta, ka roƙa mata shiriya, Allah ya gyara. Wannan za a iya. Sai abu na ƙarshe, idan mace ta ƙi yin sa za a yi mata duka, shine barin sallah.
Idan matarka ta zama ba ta son sallah, ba ta son sallah, ka yi ka yi ta sallah ta ƙi. Wata za ta ƙi sallah sai dai son jima'i, ai dai ta jima'i, ba ruwanta da sallah. Wata ma rigima ake ta yi wankan janaba ma an sha musu ba za ta yi ba don ba ta damu da abin da ake da tsarki ba. To kaga idan mace ta kai haka, an mata wa'azi, an yi ƙara gida, an tattauna, an zauna, ta ƙi, to za a iya bugunta ta ji wannan dukan fa fa fa, in ta ji tsoro, to za ka ga gobe ta yi himma ta kama sallah. In ta samu ta riƙe tana sallah, to shikenan. Amma in kai dukan, kai wa'azin, ta ƙi sallah, to sai ka sake ta ka rabu da ita. Ita ma a nan ta cancanci a rabu da ita. Duk wanda zai ƙi sallah a rabu da shi. Allah ya ba mu dacewa. Alhamdulillah.